الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata rana ɗaya daga cikin bayin Allah na gargari ya kasance ya tsaya a wani masallaci domin ya sallah. Sai limamin masallacin ya fito ya fara jan su sallah. Bayan ya raka'a ta biyu, kawai sai ya fara tunani akan yana so ya je kasuwa domin ya siyo jakinsa. Wannan bayan Allah na gargarin, sai Allah ta'ala ya yaye mai kashafi, sai ya ga abubuwan da wannan limami yake sawarawa a cikin zuciyarsa. Shi kuma alhalin yana son limami ne wanda zai zama na cewa a lokacin da yake jin salimanci zuwa ga sallah, to ba abin da ya shagala da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da Allah ta'ala nuna ma wannan bawan Allah wannan abin da wannan mutumi yake sawwalawa, cewa to yanzu wannan mutumi fa ba ni ba ne a gabansa, kasuwa ne a tunaninsa, kai kuma shagaltuwanka shine Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin da wannan bawan Allah wali ya ga haka, lokacin da ta bayyana mai abin da wannan limami nasu yake sawarawa cikin zuciyarsa, sai ya yanke sallansa ya koma gefe ya tada tasa. Bayan an idar, sai mutane suke tambayansa, me yasa ana cikin sallah kai ka yanke sallah, ka yanke taka, ka zo ka ɗora taka? Sai yake ce musu, shin zan tambaye ku, shin ya kamata ne in yi sallah a bayan wanda ya shagalta ga Allah subhanahu wata'ala, ba abin da ke cikin zuciyarsa sai Allah tabaraka wata'ala, ko kuma a'a, ya kamata ne in yi sallah a bayan wanda ba Allah ne a gabansa ba, illa jakin da zai je ya siyo ne a kasuwa shine a gabansa? Sai suka ce mai, lalle ya kamata ne ya zama na kayi sallah a bayan wanda Allah subhanahu wata'ala shine a gabansa, ba wani abu ba. Sai ce to wannan kunji kunji abin da yake sawarawa cikin zuciyarsa. Sai suka tambayi wannan limamin cewa ya gaskiyar lamarin da wannan bawan Allah yake faɗa. Sai yake ce musu, lalle haka ne, na kasance sanda na yi ruku'u a raka'a ta biyu, to na fara tunani, hankali na fara tunani akan in maza maza in kammala in je kasuwa domin in siyo jaki. To kun gani, lalle yana da kyau a ce ba kowa ba ne zai zama na cewa muna bi sallah mu tabbatar da nagartansu, mu tabbatar da sikansu, mu tabbatar da kusancinsu ga Allah madaukakin sarki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.